Za mu tashi addu'a ta gaba, shine du'a'ul lubsi thawbi, addu'ar da ake so dukkan mutum musulmi idan zai sanya tufafi yayi. A matsayinka na musulmi, dukkan sutura idan za ka sa sai ka yi addu'a. Kaga wannan babban aiki kenan. In ba an saba ana yi yau da gobe ba, to ba lalle ba ne shi ya bari ayi. Ana cewa alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwatin. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji da ya tufatar da ni wannan tufa. Kaga a nan kana nuna cewa rigar da zaka sa, wandon da zaka sa, suturar da zaka sa ma Allah ne ya baka. Kaga kayi wa Allah godiya. Kuma Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In dai kun gode mun to zan ƙara muku, in kuka yi mun butulci to lalle azaba ta mai ainihin wato tsanani ce, kuma azaba ta mai wahala sha'ani ce. To lokacin da kake sa tufafi kamar kana nuna godiyarka ga Allah. Wa razaqanihi, kuma ya Allah kai ne ka azurta ni da shi. Godiya tabbata ga ubangijin da ya azurta ni da wannan tufa, min ghairi haulin minni, ba tare da wayo na ba, haul wayo, wala quwwatin, kuma ba tare da ƙarfi na ba. Riwayar Ahlus sunani su Abu Dawud da su Tirmidhi duk sun ruwaito wannan hadisin, banda Imamun Nasa'i, shi bai ruwaito ba. Mu'adh bin Anas al-Ansari shi ya ruwaito wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.